A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Bayani kan sifofin imamai ko imami mun fara shi ba tare mun maimaita abin da yake baya ba, za mu ci gaba saboda ƙarancin lokaci. Na farko, imamai su ne shaida Allah a bayan mutane, akan mutane. Fa kaifa iza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Ta sauka kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi cewa za a zo da kowace al'umma da shaida, su kuma su zama shaida akan mutane da suke a wannan zamanin nasu. Wato imamai wasiyan manzon Allah 12 zai zama shaida a kansu, su kuma za su zama shaida akan mutane. Shi yasa a cikin ruwaya ta zo cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas, muka sanya ku jagorori. Umma tana nufin jagorori a nan, kamar inna Ibrahim kana ummatan, Ibrahim ya kasance al'umma, ma'ana jagora. Mun sanya ku al'umma wato jagorori domin ku zama shaida akan mutane. Shi kuma manzo Allah ya sanya ku shaida. Imam Mahdi zai shaida akan mu domin ana bujiro masa ayyukan mu yana gani. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi yana ganin ayyukan su da namu baki ɗaya. Saboda haka za su zama hujja. Allah ka sanya mana shaida mai kyau a wajen imamin zamaninmu, Imam Mahdi, wanda muka yi bai'a, shine jagoran mu. Na biyu daga sifofinsu a wannan zama tamu da za mu kawo shine su ne masu shiryawa. Inna ma anta munzir, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Allah ya ce da shi kai mai gargaɗi ne. Walli kulli qaumin had, amma kowane mutane suna da mai shiryawa. Ittifaqin al'umma, hadil umma a lokacin manzon Allah shine Ali, a wannan zamanin shine Imam Mahdi. Saboda wasu sun ɗauka an ce wali kulli qaumin had yana nufin Ali ma'ana a dukkan zamani har kiyama ta tashi, ba haka ba ne. Hadin a lokacin manzon Allah, manzon Allah shine munzir wa Aliyul hadi. Wannan dukkan al'umma sun ittifaki akan wannan ruwaya ingantacciya. Sai dai a wannan zamani hadil umma shine mai Imam Zaman, Imam Mahdi alayhi salam, zamanin sani, wanda yake shine na 12, Ali shine na farko. Hakanan duk wanda ya mutu bai san imamin zamaninsa ba ya yi mutuwar jahiliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa yana cewa duk wanda ya mutu ba shi da imami. A wata ruwaya, duk wanda ya mutu bai san imamin shi ba ya mutuwar jahiliya. Sai suka ce ya Rasulallah, suka tambaye shi, sahabbai abin ya musu nauyi, suka ce ya Rasulallah, haka ne? Ya ce eh wallahi haka ne. Ka duba har ya rantsa musu. Suka ce haka ne? Ya ce na gaya muku duk wanda ya mutu bai san imamin zamaninsa ba mutuwarsa jahiliya ce, mutuwar kafirci da munafinci. Saboda haka mutum ya hattara ya san imamin zamaninsa. Allah mu imamin zamaninmu shine Imam Mahdi. Ubangiji subhanahu ta'ala ka sanya shi shaida a gare mu kyakkyawa cewa mun shaida shine imamin zamaninmu. Kowa yana iya zaɓa imamin zamaninsa wanda ya ga dama ya ayyana, amma ya san hujjar da zai gaya Allah. Mu kan mun yarda da wasiyan manzon Allah 12 da cewa na ƙarshen su mai wannan zamani shine Imamul Hujja. A wata waya, wanda ya mutu bai san imamin zamanin sa, manzon Allah sallallahu alaihi yana faɗi cewa duk wanda ya mutu bai san imamin zamanin sa ba yayi mutuwar kafirci, yayi mutuwar bata. Yace wanda ya mutu a yau a zamanin sa ma kenan bai da imami, bai san imamin zamanin sa ba, ya mutuwar jahiliya. A lokacin manzon Allah manzo ne imamin zamani. Bayan rasuwarsa Imam Ali ya zama imamin zamani, wasiyinsa bila fasila, ba fasila. Ba wai sa'anin shugabanci wani abu ne daban. Wasu suna jahilci ne yake sa wasu suna cakuɗa wannan abubuwa guda biyu. Imami imami ne, ya riƙe halifanci ko bai riƙe ba. Wasiyin manzon Allah halifansa halifansa ne, shine halifansa na farko Imam Ali. Ya riƙe halifanci shine shugabanci na zahiri ko bai riƙe ba, amma shine khalifatullah, shine waliyullah. Wannan khalifatullah da ake nufi ya saba da wancan khalifa na lokaci na siyasa na mulki. Halifa ne a dukkan al'amuransa na bayi baki ɗaya. Saboda haka a gane bambancin wannan al'amura guda biyu. Sannan maɓuɓɓugar ilimi daga Ali Muhammad take, daga gidan Muhammad take sallallahu alaihi wa alihi. Cewa yana cewa Jabir bin Muhammad, Imam Baki na cewa abun mamaki ga mutane, ga wasu mutane da mutanen Kufa da suke cewa sun san ilimi daga manzon Allah dukkaninsa, amma ba sa karɓa daga ahalin gidansa.
Mu ne ahalin gidansa, zuriyarsa, a gidanmu wahayi ya sauka, da gare mu ilimi ya fita. A yanzu suna ganin su sun yi ilimi, mu ba mu da ilimi, mun jahilta. A yanzu suna ganin sun shirya, mu mun bata. Wallahi wannan mustahili ne, ba zai ba wasi manzon Allah ya bata, wani wanda yake ijtihadi cike da kuskure ya zama shine daidai. A wata ruwa yana cewa Ali bin Hussein, Ali dan Hussein, Imam Hussein kai, Imam Hussein shahidin Karbala, wasi na uku na manzon Allah dan Imam Ali da Sayyida Zahra, yana cewa da wani mutum a Kufa, wallahi ya kai mutumin Kufa, da a Madina ne ka haɗu da ni, da na nuna maka sawun Jibril a gidanmu, da na nuna maka sawun Jibril. Imamai suna ganin Jibril, suna ganin abin da suke gani, suna ji su abin da suke ji, sai da su ba annaba ba ne, su waliyai ne, wilaya su ce take aiki, ilhama ce ake musu, ilhama ba ta annabta ba, ita ce ake cewa wahayi ilhami. A yanzu mu da muke haka, Jibril yana sauka muna jin yana ambaton wahayi, yana gaya wa kakanmu sako. A yanzu mu da babanmu kakanmu yake isan mana saƙon Allah, duk abin da ba mu sani ba manzon Allah yana sanar da mu. A yanzu sai a ce mu ne jahilai, su masu ilimi. Wallahi wannan mustahili ne, inji Imam Hussein alaihi salam. Daga cikin sifofin imamai shine nau'in mu'amalarsu, wanda yake shine abin da za mu kare magana da shi. Sukan yi ƙoƙari abincinsu da tufafinsu ya zamanto ya yi daidai da mafi talaucin mutane, domin mutane su yi koyi da su. Muna gani yanda ya kasance abincin Imam Ali busasshen gurasa ta sha'ir wacce take da kyar ake tauna ta, tufafi mai kaushi mara tsada. A gani da yawa manzon Allah sallallahu alaihi da wasiyansa sun yi mu'amala da mutane irin mu'amalar da talaka shi yake iya yi. Abincinsu mai sauƙi, abin sha sa wasu mai sauƙi, domin shugabanni da za su riƙe mulki ko a ina ne su koyi da su, domin kada a rusa a karya zuciyar talaka wanda shi ba zai iya rayuwa irin wannan ba. So da haka sai suka yi umarni, malami ne kai, jagora ne kai, mai shiryar da mutane, kai koyi da irin rayuwarsu mai sauƙi, kai koyi da irin lamarin rayuwarsu mai sauƙi. Kada ka ce komai sai mai tsada za ka yi, kai kana saman kowa. Wannan kuskure ne babba. Ali bin Abi Talib ya kasance yana sanya tufafi mai kaushi, kuɗinta dirhami 4. Ba idan ba ka ganin shi da kaya masu tsada. Abincinsa dama ya riga ya gaya mutane ba ma za su iya cin abincinsa ba. Ya ce ku taimake ni kawai da ƙarfi, idan na kira ku zo, amma ba za ku iya rayuwa irin ta ba, ba za su iya ba. Manzon Allah ya kasance yana yin kwana biyu bai ci abinci ba, ba dan ba shi da abinci ba fa, in ya ga dama sau uku sai ya ci, amma bai taɓa ƙoshi ya ci gurasa, ma'ana gurasa ma'ana abincinsu kenan, bai taɓa ƙoshi sau biyu ba a rana, sai dai ya ƙoshi sau ɗaya a rana. Yakan yi kwana biyu kwana uku bai ci abinci ba, sai dai ya sha ruwa ya ɗan ci guntun dabino da sauransu. Saboda me? Saboda tunanin talaka, kada yi rayuwar da take sama da ta talaka. Wannan shine manzon Allah da alayensa, haka suke rayuwa. Wannan shine sifofinsu. Ina ganin da wannan bayanai ya kamata in kammala bahasi kan aƙida gaba ɗaya in rufe shi. Da na so in yi mana bahasi kan mutuwa, ya mutuwa take. Wala Allah idan muka ce za mu yi magana kan mutuwa, akwai littafi guda kan ya mutuwa take, ya duniyar barzahu take, ya duniyar lahira take, me ma'anar hisabi, me ma'anar sirati, me ma'anar tsallake sirati, me ma'anar wuta, me ma'anar shiga wuta, me ma'anar aljanna, me ma'anar shiga aljanna, me sifofin yan barzahu, ya suke rayuwa, me sifofin yan wuta, ya suke rayuwa, me sifofin aljanna suke rayuwa, wani iko ne da shi, ya rayuwa take. Abun mamaki yanayin rayuwa, ta yadda za ka iya rayuwa da wani a nan nan ba sani ba.
Ba irin rayuwar duniya ba, abin mamaki. Ta yadda za ka iya zuwa da abu kwakwalwarsa kai mu'amala da shi na zaune da kai ma ba su gane ba. So da haka wannan akwai rayuwa na ban mamaki a wancan ɓangaren. Ya rayuwar 'yan barzahu take, ya ayyukan mutum suke zama jikinsa, ya za a tashi mutane, ya za a tofo su kamar yadda ake tofo dabino, ya duk irin wannan suna da yawa. Ya duniyar mala'iku take, ya kashe-kashen mala'iku, ya ayyukansu, ya tasirinsu a wannan duniya, ya aljanu suke, ya kashe-kashensu, ya tasirinsu, ya mu'amalarsu da mutane. Wannan dukkaninsu ba su ne masu yawan gaske, gaskiya masu yawan gaske da aka rubuta littattafai a kai, kuma littattafai da yawa. Amma idan alkawari guda za mu, idan Allah ya sa mun samu sauƙin lakcoci da za mu yi akan sauran ɓangarori, domin muna son kowane ɓangare mai bayanai a kai, to lallai za mu dawo ɓangaren aƙida mu taɓa abin da ya shafi barzau. Amma wannan mun yi magana da shi ne saboda me? Don me yasa muka tsaya nan? Saboda mun riga mun yi bayanin duk abin da ake buƙata da shi a nan duniya a dunkule. Wannan shine mafi muhimmanci a nan inda muke yanzu, me ya kamata mu yi shine muhimmi. Sauran abin bayan barzahu, bayan an mutu, wannan daga baya ma zo mai bayanin shi da sauransu, saboda ba shi da muhimmanci. Saboda in nan ta yi kyau, can shi kenan, in mutum ya ji ya gani da kansa. Me Ahlul Baiti suka ce game da waccan rayuwar, ya take kasancewa ne? Bayanai ne da dama, an yi littattafai masu yawa, mujalladodi masu yawa akan wannan lamari, wanda in Allah ya yarda, in Allah ya samu lokaci, za mu yi amfani da dama domin ci gaba. Amma da wannan abin da ake buƙata a daidai gwargwado nan duniya, za mu wadatu da wannan bayani, kuma za mu rufe shi a yau saboda mu shiga wasu bahasosin daban. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.